To an ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin kitabul jihad a Bulugul Maram, littafi da yake bayani akan jihadi da kuma yadda ake yin jihadin da ayyukan da ake nema ga waɗanda to sai manzo sallama yake ba da amsa cewa fa yusibuna min nisa'ihim wa zararihim, ai manzo Allah hum minhum.
Na'am.
Matan mushrikai da yaransu idan an kama su ko kuyanginsu, to ai su ma suna daga cikin mushrikan. Saboda haka da abin da za a yi wa mushrikan na kamu da ɗauri, su ma za a yi a gare su. Wannan shine abin da muka tsaya. Za mu tashi hadisi na gaba.
نعم. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa injina na Aisha ga wani mutum daga cikin sahabbansa.
نعم، تبعه في يوم بدر.
Ya biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ranar da aka yi yaƙin Badar.
نعم، ارجع فلن أستعين بمشركين.
Annabi sallama ya ce koma, ni bana neman taimako ga wanda yake ba musulmi ba.
Na'am.
Koma, ba zan nemi taimako ba in ba ga wanda yake musulmi ba.
Na'am.
Wannan abin da yake nuna mana cewa babu wani neman gudunmawa ko taimako ga wanda yake ba musulmi ba a haƙƙin wanda yake musulmi.
Na'am.
Sai in abin da ya zamanto la mahalata, ba yadda musulmi zai sai ya nemi taimakon kafiri, to sai ya je wajensa. Kamar a yanzu da zamanin mu ya canja, lafiyan ma sai a wajensa ake nema. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, wasu suna cewa ko Abu Hayyana ne, wani ba wasu kuma suka ce Abu Sina, wato Ibn Sina, ya je wajen wani malami wa likita zai duba shi. Da ya taba shi sai ya ji, sai ya ce to wara zan haɗu maka magani. Sai ya ji wannan likitan yana cewa yo ni yanzu akwai abin da zan yi wa addini na da ya kai in kashe wannan bijimin malamin? Shikenan Ibn Sina sai ce a yana zuwa sai ce to a bar shi, in dai wannan ne to zan yi abin da zan wa musulunci aiki akan likitanci. Shine ya zama to ɗaya daga cikin gwanayen malaman ilimin tashri, ilimin operation, yadda za a feɗe ɗan adam a mayar da shi. To a wajen Ibn Sina ma aka fara ƙirƙirar wannan abu. Ibn Sina ɗaya daga cikin malaman musulunci na duniya, gashi tsoho ya shekara kaza, inda yanzu ne sai a ce ma ya yi ritaya baya aiki. To shi sannan ma ya yunkura ya gaba rayuwa musulunci wani aikin, yadda ake haɗa lab da yadda ake abubuwa duka Ibn Sina ya ƙoƙarin fito da shi a cikin musulunci. Ya ce kuma yanzu zai yi wa musulunci aiki maimakon a ce damar tana hannun Yahudawa. Moko yanzu ma da rashin lafiyar ta yi, to gurin Yahudawan za a koma. A je Saudi, Jamus ma sai ga abin kamar wani ƙauyanci ƙauyanci ne. Mutum ya je Saudiya, ya je wajen likitan ya yi abu kaza, sai ya kamar ƙauyanci ne, gwamma ya je wajen tsantsar arna. Ko mu yanzu a nan ka je asibitin Yakwa, sai an yi kiristancin, an yi addu'ar cocin a kanka, kana musulmi da carbinka, amma a hakan za su zo kuma su yi maka aiki. Abokina ma haka aka je aka kwantar da shi aka yi masa a asibitin, kuma gashi ya dawo, amma haka aka yi malema har da yake yi, asibitin kiristoci ne suka yi masa, waɗanda suka duba shi ma kiristoci ne ko suka taɓa idan.
نعم.
Kuma haka za ka yi. Kuma a yanzu muna da asibitin da na musulman ne, amma nasin ya fi namu kusan ingancin. A je a yi aikin, akwai abin da suke a can ɗin, mu a asibitin mu ba mu likitocin da suke yi. Ko yanzu suna yi aiki ba akan glaucoma ɗin nan, yanzu a asibitin nasu suna yi, mu ko yanzu a asibitin mu ba a yin abin da ya shafi glaucoma. Glaucoma ba hakiya ba. Glaucoma daban, hakiya daban. Glaucoma daban, hakiya daban. Ita glaucoma ko ganin ta ma ba a yi a idan. Kawai za ka wayi gari ka ji tocilan ɗin idan ta mutu.
Subhanallah.
Shine glaucoma. To su yanzu suna yin aikin a nan, amma mu a asibitocin namu, musamman asibitin mu na wanda ake sa masa sunan musuluncin ma, to akwai abubuwan da ma ba sa yi din. Kamar kuma wani a cikin musulmai da yake tunani ya kamata mu tsaya mu magani akan wannan, a ɗauki wani mataki da ya kamata yaran mu su yi karatu akan wannan ɓangaren. A kawai ƙoƙarin mu dai ya za a samu kuɗi, ba ya za a inganta musuluncin ba ko rayuwar musulmin. To abin da ake nema dai ga musulmi ya dage, ba sai arne ya ci moriyan mota za a kama ita ta kumbo ba. Ya gama morarta, ya gama shan giyarsa a ciki da fajircinsa, sai a kama kana munna, sai ka shigo unguwarku da ita, kai gashi ka samu mota tuwaris.
Ta kumbo. Allah ya sauke. Eh, to musulmi ana son ya zamanto shi za a kwaikwaya, ba shi zai kwaikwayon ba. Yasa da wannan wato mushrikin ya biyo manzon Allah, an ce a gurin ba, an ce a gurin Wabrata ne sunan gurin kenan. Sai wannan mutum ya zo ya riski manzon Allah, yake cewa to ya Rasulullahi, ina so ka bani dama in goya maka baya, in taimake ka a cikin wannan yaƙin. Sai manzon Allah sallama ya ce a izamanka, ai ni ba na neman taimako ga wanda ba musulmi ba. Wannan abin da manzo Allah ya gaya masa kuma sai ya musulunta. Shikenan, wannan shine dalilin musuluntarsa. Sai manzo Allah ce to taho mu tafi tare da kai ai wannan yaƙin. Shine dalilin. Yasa da yawa daga malaman musulunci suke cewa baya halatta a ɓangaren yaki a nemi taimako ga wanda ba musulmi ba, sai in musulmi ne. Amma wajen Abu Hanifa da wasu daga cikin malaman suka ce ba laifi a nemi taimakon ga wanda yake musulmi, wanda ba musulmi ba, ko da a ɓangaren yaƙin ne. Domin me? Wannan suna magana ne akan gaibiyar manzan Allah. Manzan Allah ya san wannan abin da za a yi masa ya shiga musuluncin shine ya hana shi haɗuwa alaƙa da shi, kuma yana so, kuma an gaya masa ya gani a lauhin mahfuzu cewa wannan musulmi ne. So daga shi kenan sai ce to ba zan yadda ba sai in ka musulunta, sai ko taken ya musulunta. Amma idan ba haka ba, da aka zo yaƙin a ainihin Hunainu, ai manzo sallama ya nemi taimakon Safwan bin Umayyata a lokacin kuma bai musulunta ba, kuma manzo Allah ya nemi taimako a wajensa, ya nemi taimako a wannan yaƙin ya da aka yi daga Hunainu. So da haka Abu Hanifa suna ganin a nemi taimako dan duban wannan hadisin ba ya sa a ce ba za a nemi taimakon wanda ba musulmi ba. Amma dai kamar Imamu Shafi'i da Imamu Malik sun taba kan cewa ba za a taɓa neman taimakon mushriki a wajen musulmi ba, bai halatta ya nema ba kawai. Eh, ka yi haƙuri. Amma inda suka yi saɓanin, a nemi taimako a wajen wanda yake munafiki, munafikin musulmi, in musulmai suna wani zarafi ya halatta su yi da shi ko baya halatta? Ina tambaye ku, ya halatta ko bai halatta ba? Me yasa bai halatta ba? Munafiki, innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Haka ne, munafiki yana ƙarƙashin kasan wuta. To in musulmai suna aikin alkhairi, a haɗa kai da munafiki a cikin su ko ba sa haɗa kai da shi ba? Sai malamai suka yi, wasu suka yi saɓani suka ce ba a yi ba, amma dai bisa ittifaqi sai suka ce alal jawaz, ya halatta. Ya halatta dan an san munafiki ne, ba kafiri ba, ba mushriki ba, ba laifi a haɗa tafiya da shi. Amma duk abin da ya zamanto wanda ba a san aji ne, to kar a yi tare da shi. So da ai manzo sallama Abdullahi bin Ubay bin Salul ra'asul munafiqina ma annabi ya je da tafiya da shi, kuma ya haƙura a duk cutar wanda ya masa, ya ci gaba da mu'amala da shi. To ba laifi a iya mu'amala da wanda yake munafiki, an san munafikin ne, sai a dinga kauce masa, amma dai ka san na sani. Shikenan an zo abin da a'a ba kowace magana ce kamata a yi ta a nan ba. Shikenan shi wanda yake munafiki ya san da shi ake, akwai magana da ba za a yi da shi ba. Yanzu ku hatta kama ake da munafincin, duk mu'amalar da za ku yi in an rufe ƙofa da mutum uku to ɗaya nawa ne a cikin ku. Kana gaya mutane kai kana tare da ƴan wuta, ko ba haka hake ba? Duk abin da za ku je ku yi mutum ɗin ku yi, wallahi a cikin mu akwai a cikin ku akwai wakilan mu. Sun zama me kenan? Sun zama munafikai kenan. Kai yanzu kai da kana tare da munafiki, alamatul munafiqu salasun, annabi ya faɗa. To kai ga turawa ma kake ai maka leƙen asiri, kuma a je a kulle ƙofa da su ai mitin, sai kuma su dawo suna tona asirin abin da ya afku.
والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, bismillahir rahmanir rahim.
نعم.
A risala.
نعم. باب صلاة الجمعة.
To wannan babi ne Abu Zaidin al-Qayrawani zai mana bayani, an gama bayani akan salatu safari, sallar tafiya. Kilomita nawa ake fara tafiya, daga nawa ake iya ajiye ta, kwana nawa ne ake yin sallah a halin matafiyi, kwana nawa ne mutum zai cika sallah idan ya tafiya. Duk mun yi wannan. Yanzu a tashi babi guda wanda yake bayani akan sallar matafi, a sallar juma'a. Ita sallar matafi kamar wato ruhusa ce a cikin addini, ruhusa ce, amma sallar juma'a farilla ce. Sallar juma'a farilla ce, wajibi ce akan musulmi ya zo da sallar juma'a in ba wanda aka togace ba. Shi ma wanda aka togace din, in Allah ya sa gashi ga inda ake juma'a, to juma'a ta zama wajibi a kansa, banda mutum uku. Su kaɗai juma'a ko da ga su a inda ake juma'a, to baya halatta sallah, ba ma dole su ne su tsaya su juma'a ba, su wuce su tafiya su kawai. Amma duk wanda aka hana shi je sallar juma'a, za mu ji al'azarin lati to biya ta hallufu anha, dalilai da uzurai da suke sawa a ƙi zuwa sallar juma'a. To wanda damar musulunci da addini ta bashi dama ba sai ya je juma'a ba, sai aka yi katari ga shi a gurin sallar juma'a, to yanzu juma'a ta zama masa dole yi ta. Dama uzuri ne ya sa ne ba zai zo a yi juma'a da shi ba, to amma yanzu ga shi a inda ake juma'a, to wancan uzurin ya me ya kau. To banda mutum uku. Yanzu mutum da ake bin sa bashi, ko sai aka zo aka ce ana bin sa bashi, in ya je masallacin nan mai bin sa bashin yana nan, sai an ce kai je juma'ar ya zaman sa, juma'a ta sauka a kansa, saboda kada mai bin sa bashi ya ganshe ci masa mutunci. Sai aka yi ruwan sama mai yawa da taɓo, kada ruwa ya tafi da shi ko taɓo ya ɓata masa suturarsa har najisa ta same shi ko wani abu ko hanya babu kyau, in ya fita za a tare shi ko wani abun zai yi, aka ce ya zauna ba sai ya je juma'a ba. Wanda ya ci tafannuwa ko albasa da safe, kaga dai tafannuwa kai kasa kanka, sai ka ci ta yawa, aka ce kaka zo masallacin juma'a dan warinta zai cutar da na kusa da kai. Kaga wannan duk dalilai ne. Ko kana da wani mara lafiya yana kwance kai kake kula da shi, ko kana da mamaci wanda ya mutu dan ka gawarsa ta lalace ko kwari su hau misali, duk an haramta maka cewa ba sai ka je juma'a ba, ba komai. To sai aka yi katari kuma ga ka yanzu abin da za a yi juma'a, ga gawa kunto da ita a mota an tsare, ga shi kuma ga ku a gurin za a yi sallar juma'a. Ai sannan juma'a ta me ta ayyana yanzu a kanka. Ko kuwa mai bin ka bashin ka fita sai ka tara a hanya za a yi sallar juma'a, ba inda ake tunanin zai ganka ba, amma ga ka yanzu a wani guri ko za a yi juma'a, to juma'a ta me ta ayyana a kanka. Ko ka ci tafannuwa ka fita kafin ka je kasuwa ga sai ka tara an tare hanya za a yi sallar juma'a, to yanzu juma'a ta me ta ayyana a kanka. To amma banda mutum uku. Su wa'annan mutum uku ko da ga su ga inda ake juma'a, su sa gabansu su yi tafiyarsu. Na farko mace, ko da ga gidanta ga inda ake sallar juma'a, ba ta bi sallar juma'a ba a cikin gidanta. Ga ta ga masallacinta, lazimi ga masallaci akan indarren gidanta take, to ba ta bi sallar juma'a ba. Sai dai in fitowa za ta yi daga gidanta ta yi niyyar halartar masallacin juma'a. Kuma mu an karhanta budurwa ko mata aure ta zo masallacin juma'a saboda kada wani ya ganta ya sha'awarta ta ɓata mutane sallah. To ta zauna a gidanta ta yafi mata alheri da ta yi to sallar juma'a. Amma in tsohuwa ce da ba wanda zai ganta yi sha'awa, to wannan an so ta zo sallar juma'a. An bayyanta. So da haka ita mace ko da ga ta ga inda ake juma'a ta yi zaman ta kai abinci take sayarwa, ga ta inda take sai da abinci ga wajen masallacin juma'a, to ba ta yi sallar juma'a ba, ta jira a yi sai ta yi sallar azhar ɗinta. Ai an fahimta. Ita ba wajibi ba ne ba. Sai me ahalin safarin, mutumin da yake matafi daga Kano zai je Katsina, ya je daidai gidan mutum ɗaya kawai aka tare za a yi sallah, kawai zamansa a jikin motarsa sai kun gida kuma ya muku Allah ya isa ta biyu domin kun cuce shi. Wa ya ce ku tsare wa mutane hanya dan za ku yi sallah? Wa ya sa ku ku tsare wa mutane hanya dan za ku yi sallah? Wannan ba addini ba ne.
Ko a iya towa da gawa wanda za ta iya lalacewa, a iya towa da mara lafiya, a iya ɗauko abubuwa da yawa. Wani matafiyi ne jiransa ake kawai ku zo ku tare masa hanya awa ɗaya saboda jahilcin mutane kawai dan za ka yi sallah. To shi ba sallah yake ba, ba shi da haƙƙi akan hanya, shi arne ne, business ɗinsa zai tafi, mara lafiya yake da shi a asibiti, gawa ce aka ɗauko, a 'yan kwana-kwana ne, wuta ce ta tashi a wani guri za a je kaiwa. Kawai mutane saboda sa'abar a cutar da mutane sai a zo kawai a blocking hanya wai za a yi sallar juma'a. Ina ruwanmu da sallar juma'a taku? Su kuma hukuma ba ta yi exit hanyoyi irin na ƙasashen musulmi da aka waye ba. In an taho daga wannan ba ma za ka yi masallacin a inda zai cutar da wani ba. Nan ku yanzu zai rushe gidansa sai ya mai da shi masallaci, kuma a yi ta rigima. Constitution ya ba shi dama ya addinin sai yadda ya ga dama. So da tsabar rashin sanin addinin to ba daidai ba ne ba. To matafi ko da gashi ga inda za a yi juma'a ya wuce wasa, ba sai ya zo sallar juma'a ya tsaya ba. Sai na ukun shine mai bawa. Bawa ko da gashi inda ake juma'a ya zamansa, sai kun idar ya tashi ya bara. Ku kama ya sallah azhar ɗinsa, ba wanda zai ce masa komai, musulunci ya ba shi dama. Shine man hadara aljuma'ata min zil uzri alayhi an yadkhula ma'ahum faltadri wa ma ala unsa wala ahla safar wal abdi fi'luha wa illa hada. Ko da ga su ga gurin wayannan mutum uku ba za su tsaya su sallar juma'a ba. To shi yasa akwai abubuwa da suke wajabta juma'a, akwai abubuwan da suke haramta zuwa sallar juma'a, akwai abubuwan da ake dakatarwa akan sallar juma'a. Za mu ji wannan babi ne yana da amfani. Saboda ita sallar juma'a farilla ce, wajibi ce. Zuwa juma'ar farilla ce, wajibi ce. Amma mu tsaya mu dan ji karatun. In mun ji sai mutum ya gane ya zai ya gyara. Wannan babin yana da matuƙar muhimmanci. Yana da matuƙar muhimmanci musamman a yanzu, domin wannan addini yake tabawa, ibada kai tsaye. Mutane sun ɗauki juma'an nan kamar wani abu da ba mai muhimmanci ba. Sai ga mutum baya zuwa sallar juma'a ba sai an tada sallar. To bara dai zaka ji.
والسعي إلى الجمعة فريضة.
A tafi zuwa masallacin juma'a wannan dole ne inda kai musulmi ne, banda waɗanda ake cewa suna da uzurrurruka wanda shari'a za ta faɗa. Dole ne, domin ita wannan ranar juma'a rana ce mai daraja, rana ce mai alfarma a gurin Allah. Manzo Allah sallama yana faɗa a wani hadisi, khairu yawmin dala'at fihi shamsu, annabi ya ce yawmul juma'a ce mafi girman rana a gun Allah da rana take hudowa. Manzo Allah ce ita ce ranar juma'a. A cikinta Allah ya halicci annabi Adam, a cikinta Allah ya sauko da annabi Adamu duniya, a cikinta Allah ya karɓi tuban annabi Adam, a cikinta Allah ya karɓi ran annabi Adam, a cikinta Allah zai tashi alkiyama. Manzo Allah ya ce ba wata halittar Allah da in juma'a ta yi hankalinta baya tashi, domin a cikinta alkiyama za ta tashi, sai mutum da aljannu. Su biyun nan su ne ba sa gane wa'annan abubuwa. Amma duk halittar da Allah ya in juma'a ce tana cikin tsoro sai ta ga ranar juma'a ta faɗi lafiya. Kai kuma sannan kake zuwa filin ƙwallo, sanda za ta faɗin ma sannan kake a filin ƙwallo ake ta taɓurza da kai, muka muna can muna la ilaha illallah, kai kuma sannan kake fita gararin gabanka. To wannan rana ce da manzo sallama ya ce akwai wata sa'a ma a cikinta, ba yadda za a yi bawa ya dace yana ambatan Allah sai Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masa. Shine malamai suke ta saɓani lokacin da rana za ta fito, a lokacin tafiya masallaci, lokacin kiran sallah na farko, lokacin kiran sallah na biyu, sanda liman ya hau huɗuba, sanda liman ya huɗuba farko. Amma dai hadisin Buhari ya ce saura sa'a guda rana ta faɗi ba ta faɗi ba. To wannan ita ce sa'atul ijabati, ita ce sa'atul ijabati. To wannan dai tafiya zuwa masallacin juma'a wannan wajibi ne. Da ya ce maka wajibi yana nufin fa kitaban wa sunnatan, a Qur'ani da hadisi. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa allazina amanu zanu biya me lis salati min yawmil juma'a, sai ce me da sunan fi'ili mudari amri, Umar ku tafi. Ashe as-sa'yu ila al-juma'ati faridatu, tafi masallacin juma'a wajibi ne. Amma mutum dan yana sana'a a gurin da yake kawai sai kulle kantinsa, wai sallar juma'a yake bi saboda jahilci. Wai wani ma yana cikin kantinsa saboda an kawo masa masallacin juma'a kusa da shi sai ya zauna a cikin kantinsa wai zai sallah. Ina fasa'au umarnin da Allah ya naka tafi juma'ar, wallahi jahilcin ka zai kai ka wuta. Kuma ka duba ka je kasuwannin ka gani, mutum a kantinsa Allah bai da kimar agunsa da zai rufe kantin ya tafi sallah.
Ba shi da wannan kimar. Dalilin kiran sallah na biyu ma zamanin sai na Usmanu, daula ce ta yi yawa, mutane suke shagaltuwa, sai Usmanu ya ce a dinga yin kiran sallah na biyu, shine ya dore mana har yanzu. Saboda ka a kiyaye, ba a sallah a kanti, kulle kantinka ka tafi. Bar ma yanzu da masallatai suka yi yawa, bar yaron ka mana kai tafi wani masallacin ka dawo. Dan Allah bai isa ka rufe kanti ka tafi ka bar shi ba, to bar shi, je ka wani masallacin, yaron ka ya zauna. In ya ka dawo, yaron ka ya tafi wani masallacin. Duk ba sassauci ake ba. Amma yanzu ba sai mutum yana kantinsa zai bi sallah. Fasau umarnin Allah na atafin ya gagare ka. Na'am.
نعم. وذلك عند جلوس الإمام على المنبر.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi wallahi na himmata a zuciyata idan ranar Juma'a ta yi, wanda duk aka kira sallah bai tafi Juma'a ba, na himmata a zuciyata in fito in bar wani yayi sallar, ni in zo in kona gidan duk mutumin da na ga bai je Juma'a ba. Ka ji fa girman yadda manzo Allah yake jin tausayin mutane, amma manzo Allah ya ce ya banka wa gidanka wuta saboda baka je sallar Juma'a ba. Manzo Allah ya ce wanda ya Juma'a uku a jere bai je ba, Allah zai rubuta shi a cikin munafukai, za a shafe sunansa daga cikin musulmai. Juma'a uku a jere ba da wani uzuri ba, za a shafe sunansa daga cikin musulmai, za a mai da shi cikin munafukai. Annabi ya ce na kusan kona gidansa. To ka kiyaya, Juma'a ba a bar wasa ba ce. To tafiya sallar Juma'a wannan dole ne, in ji malam, dole ne mutum ya tafi sallar Juma'a. Wa zalika Wannan wajabcin nata yana wajabtuwa akan zuwa masallaci lokacin da liman ya zauna akan mimbari.
عند جلوس الإمام.
Zaman liman ya wajabta maka dole kamar inda kake kaje masallaci. Iya zaman kafin huɗu ba ake magana. In liman ya fara huɗu ba, to ka janyo wa kanka wata musiba kuma. To inda ba a so din, sai an gama wa mutum da dumarsa yana zuwa, so yake ana tayarwa ya shimfiɗa da duma. To ya wajaba ka tafi sallar Juma'a, damar ka ce. Har manzo Allah ya faɗa, wanda ya je a sa'a ta farko yana da kamar raƙumi, wanda ya je a sa'a ta biyu yana da kamar saniya. Har manzo Allah ya ce wanda zai zo yana da gargwadon girman kwai. To akwai wanda zai je Juma'ar amma bai da komai na Juma'a. Wallahi duk abin da Allah yake bawa Juma'a bai bashi ba. Baraka ce. Yace sanda liman yake zaune akan mimbari yana zama, to yanzu ya wajaba dole a je masallacin Juma'a kafin ladan ya kira sallah. To ya wajaba maka. Sai ya ce me?
وأخذ المؤذنون في الأذان.
Lokacin da masu kiran sallah suka fara kiran sallah na biyu fa, liman yana kan kujera, ladan ya tashi yana kiran sallah, to yanzu ya zama maka dole, haƙƙin dole ka je masallacin Juma'a. Amma fa ga wanda yake ƙaribu darihi jidda, ga gidanka ga masallaci, kaga daga kaji liman assalamu alaikum wa rahmatullah, to sannan dole ka fito ka to masallaci. Kaga sannan ai ladan zai fara me? Kiran sallah. To a sannan dole ka fito ka taho masallaci in gidanka kusa yake da masallaci. Shine ma da yake cewa ma bi haisi yasil, ta yadda zaka zo masallacin qabala faragil azani, kafin ladan ya gama kiran sallah. In kana kusa ladan ya gama kiran sallah, liman zai shiga huɗu ba baka zo masallaci ba, to baka da wannan ladan Juma'a. Kana kusa, shi yasa ake maka wannan damar ƙarshe, a ce liman ya zauna kuma ga gidanka a kusa, ladan ya fara kiran sallah, to kafin ya idar da kiran sallar ka shigo masallaci, to wannan babu komai a kanka. An fahimta? Amma wanda gidansa fa, amma man ba'udar daruhu, wanda gidansa yake nesa da masallaci, fa yajibu alaihi sa'i fil waqti allazi yudriku awwal al khutbati, dolansa ya zo masallaci kafin liman ya fara khutba farko. Dole ka zo masallaci kan liman ya fara khutba farko. Ina fata an gane. Idan fa ya zamana ba wato lam yakun samma man tan aqilu bihi siwahu, wannan uzurin da aka yi maka ka zo masallaci kan liman ya fara huɗu farko, kaga dai da zarar gama me karanta kiran sallah, kafin a ce liman ya tashi ya fara huɗu ba, A ce kai ka zo masallaci, to ka kintaci wannan lokacin. Lallai ya zama kana masallaci. Sharaɗin wannan, in ya zama na ba wanda juma'a za ta yi sai da kai, kamar masu sallar juma'a ba su haura mutum 11 ba. Mu kuma a musulunci an ce juma'a tana halatta da mutum nawa? 12, isna ashara naqiba, mutum 12. Daga mutum 12 ake iya fara sallar juma'a. To in ya zama da kai ne cikon na 12, to yanzu dole ka kaje masallaci kan liman ya fara wannan huɗubar. Shine ma'ana wanda juma'a ba za ta yi ba sai da kai, to dolen ka ka zamo kana nan kafin liman ya gama kiran sallah. An fahimta? Amma idan ya zamana dole ba sai lallai ma dole sai da kai za a yi juma'a ba, to wannan kafin liman ya gama huɗubar, to dolen ka ya zamanto kana masallacin juma'a. Kaga halaye guda uku kenan: wanda gidansa yake kusa ga matsayinsa, wanda gidansa yake nesa ga matsayinsa, wanda sai da shi juma'a za ta shiga to ga matsayinsa. Sai kuma wanda yake nesa, wanda kuma shi ba wajibi ba ne a wajensa sallar juma'ar, a ma'ana a ce ko an kai mutum 100 ko 20, ko da bai zo ba za a yi juma'a, to dai wajibinsa ya je kafin liman ya yi da huɗubar sallar juma'a. Na'am.
نعم. والسنة المتقدمة.
Kuma ita sunna wadda take tun da yadda ake yi a baya, ba yadda yanzu bid'a ta shiga ba.
نعم. أن يصعدوا حينئذ على المنار.
Su masu kiran sallar ladanan kuma mumbari suke hawa, sai su kira sallah a dafa dan sautin nasu yayi sama, su yi sama, kuma a jiyo su a ko'ina. Haka ake yi, shine manara, kamar wannan hasumaya kenan da ake. Sai su hau su kwalla nan, su kwalla nan, kudu, arewa, ko ina a ci. To da haka ake kiran sallah. Yanzu kwa bid'an lasifika ta zo mana, ba a hawa a yi wannan bid'an lasifika ta zo. Ita wannan ba kafirci ba ne, kuma babu shiga wuta dan an sa lasifika ko. Fa yuzanuna, so da sai su hau wannan manarar, ita ce hasumaya, su kira sallah. Yanzu ko ai kaga lasifika ta me ta gamsar, ta gamsar.
نعم. ويحرم حينئذ البيع.
To shikenan, ina ganin sai mu kwana nan. Sai a tashi cewa za a yi an haramta yin wato ciniki a ranar juma'a. Kai kuma gashi a kantinka ana huduwa kana ciniki, sai za a tada sallar zaka shimfiɗa tabarma sannan kai sallar. Wallahi in an ɗaura aure lokacin ana sallar juma'a, auren bai ɗauru ba. Duk cinikin da aka kulla a musulunci sai an warware shi lokacin sallah. Duk wani abin da kuka yi na akadi a lokacin sallar juma'a, in aka yi shi ya ɓaci, bai ɗauru ba, bai yiwu ba. So da ka do Allah a tsaya a kula, a kiyaye. Lalle akwai mahimmanci a tsaya a kula da wannan ibada, a tsaya a kula da ibada, hatta da tufafi da ake so a je da shi, duk malam zai mana bayani. Kuma lallai malamai da masu furi huɗu ba a masallaci su riƙa ƙoƙarin wayar da kan mutane akan girman juma'a. Wallahi mu da muna yara, in juma'a ta yi, tun kan 12 zaka ga iyayenmu suna tafiya masallaci. Kuma kai ma sai an ma wanka an shirya ka kasan yau juma'a, sannan a ce ku tafi masallaci, sannan a je masallacin a jira zuwan liman, a yi furi huɗu ba, duk abin da za a yi a yi. Amma yanzu fa ‘ya'ya ma ba sa gane juma'a, an haɗe musu juma'ar da makaranta karatun boko, har ƙarfe 1 ake kaiwa a makarantun boko yanzu. An jone. Da mu musuluncin mu ma sai an sauko daga masallacin juma'a ake zuwa ɗaurin aure, sai an sauko bayan la'asar ma sannan za a ce a tafi saboda neman albarkar juma'a. Amma ban da yanzu, wal iyazu billah. To abubuwan da ya namu da yawa, Allah ya maganta mana, Allah ya ba mu fahimta. To Allah masu wuri huɗu ba su shagaltu da yi wa mutane bayani akan ita kanta juma'ar da yadda ake son musulmai su kasance a kanta. Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya riko da hannayen mu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Mun afuwa, ragowar ɗayan sai mai haƙuri ko zuwa wani satin.
Na'am.
Wani uzuri ya taso, dole zan.